Asiri ne na samun kasuwa ga wanda kasuwancinsa ya tsaya. Za ka ga akwai mutumin da za ka ga yana kasuwanci, za ka ga kana kasuwanci shekara da shekaru, wata da watanni, babu ci gaba, babu ɗaukaka, babu kwarjini a harkar. Kullum basussuka, kana bin wancan na bin ka kuɗi, wancan na bin ka kuɗi, sai ya zamana sai ka ci bashi ka sa a kasuwancin kuma sai su durmiye. Wani kuma za ka ga transport yake daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa ko daga wani gari zuwa wani gari. Ana kasuwanci daban daban amma kuma faɗuwa ta yi yawa. Ga basussukan mutane, ga ba ciniki, ko kuma za ka ga sai ka saro kaya a lissafin ka sai ka lissafa riba kaza za ka samu, amma sai kayan sun ƙare sai ka ga amma biyo ka bashi. Duka irin waɗannan matsalolin. To za ka ga akwai mutane waɗanda sarin kayan masu ke yowa daga wata ƙasa ko daga wani gari, amma abin ina, kullum basussuka sun yi yawa daga wannan he wannan. To wannan asiri ne wanda in dai mutum yana so ya samu kasuwa, ɗaukaka, farin jini, kwarjini, riba mai tarin yawa. To ga asiri na musamman wanda duk matsalar da take sa kake samun asara a kasuwancinka, to ko da ɓangaren iska, mayu, jifa, baki, hau, duk wata matsala za ta kauce, za ka dawo gundarin ɗan kasuwa wanda kullum riba kawai ya sani ba faɗuwa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Cote d'Ivoire, mutanen ƙasar Guinea, Faransa da sauran Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. In kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manyan asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na kasuwa. Wannan asiri ne na neman kasuwa a harkar da kake, kowacce kalar harka kake yi. Kowacce iri kasuwancinka na yawo ne ko zaune kake guri ɗaya, ko daga ƙasa zuwa ƙasa, ko daga jiha zuwa jiha, ko kai direba ne, ko a shago, ko a kamfani, ko a gida, ko ina ne. In dai kana yin wani kasuwanci ko wani aiki wanda kake tunanin za ka samu kuɗi amma ba ka samu kuɗin ba, kullum sai dai faɗuwa, babu riba, sai dai basussuka ko kuma riba 'yar kaɗan ce. To ga asiri na neman kasuwa na yankan shakku yanzu yanzu. In sha Allah wannan asiri yadda ake yin shi, ana samun rago wanda bai yi wata 5 da haihuwa ba. Rago ake samu fari wanda bai yi wata 5 da haihuwa ba. Yauwa, to yadda ake, ana karanta iza waƙa ne. Iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kaziba daga farkonta zuwa sura. Yauwa, daga farkonta zuwa ƙarshenta ana karanta ta ƙafa 444. Sai a yanka wannan ragon, sai a raba naman 99, ma'ana ɗari ba ɗaya, sai a sadaukar da shi da niyyar kasuwa kowacce iri ce fa zance ya ƙare. Sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna liking, ku yi mana sharing ta yadda za ku dinga samun asirin.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.